Wahalar ruwa ya aike da saƙon ban haƙuri ga 'yan arewacin Najeriya. A cewar mai magana da yawun wahalar ruwan, za su tafi cirani ƙasashen Indiya da jamhuriyar Nijar, za kuma su dawo kafin kammala yaƙin neman zaɓen 2023 a Najeriya. Tun a shekarun farkon samun 'yancin kan ƙasar, 'yan siyasa ke kwalliya da wahalar ruwa a wurin yaƙin neman ƙuri'u a Najeriya. Cutar ɗanɗano mai daɗi ta ratsa jini da tsokan 'yan siyasa a Najeriya. Cutar ɗanɗanon dai ta fara yaɗuwa a Najeriya tun a shekarun 1980. Likitocin ɗanɗano sun bayyana manyan alamomin cutar da cewa akwai nuna kowa bai iya ba sai mai mulki, da kuma kafiyar rashin ganin tsufa da ritaya a siyasa. Kawo yanzu dai masu cutar sun fara shafa wa 'ya'yansu na gida ƙwayar cutar a Najeriya. Ɗumame kashe yunwa, ɗumame farin cikin Hausan asali, mai ƙarfi sai Allah, wuta biyu maganin shaiɗanu, ɗumame aminin gardi, ba dai hannu ba sai dai yanka, a yanka da wuƙa kamar nama, a bata wuta kamar ganda. Ɗumame don kai ake ajiye yajin jego, maƙiyanka fadawanka, muna cinka a kullum muna ƙaryanka. Ɗumame ka daɗe kai ƙarko. Wa suka fara yin tuwo a duniya? A ina aka fara? Kuma suwa suka fi cin tuwo a arewacin Najeriya? Mu haɗu a comment section. Yanzu dai na gama da tuwo, bari kuma na koma shayi, ko kuma ga wannan.
Babu shakka kowace al'umma na iya samun cikakken ci gaba idan aka samu kyakkyawan jagoranci, jajircewa tare da nuna ƙwazo. Hakan na iya zama tsani ga samun nasarar kowace al'umma. Wasu al'umma masana masu sharhi akan al'amuran na yau da kullum na ganin cewar mata na iya taka gagarumar rawa. Haka zalika sun kasance masu cikakken tausayi da kuma tausayawa zuwa ga jama'a. Shekaru kalilan da suka gabata, yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya yanki ne mafi zaman lafiya a nahiyar Afirka. Yanki ne da yake da arzikin noma da kiwo, kazalika da ɗimbin kasuwanci. Yankin arewacin Najeriya na da dukkanin ababen ci gaba. Yanki ne da ke samun bunƙasar al'amura har koyaushe. Kama daga samun hazikan matasa, manyan ma'aikatan gwamnati, jigajigan 'yan kasuwa. To sai dai kash, a kwana a tashi yankin na arewacin Najeriya na samun taɓarɓarewar sha'anin tsaro, kama daga faɗan Fulani makiyaya, 'yan bindiga masu tada ƙayar baya da kuma masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Cin hanci da rashawa, rashin bin doka da oda, rashin aikin yi ga matasa. Babu shakka waɗannan matsalolin na iya gushewa ga baki ɗaya idan aka samu jajirtaccen mutane masu aiki da gaskiya, musamman mata. Ya ku 'yan arewacin Najeriya, mu cire son rai, mu saka kishin ƙasa, mu bi doka da oda, mu kau da kai daga cutar ƙasarmu, mu girmama manyanmu, manya su tausaya wa ƙanana, sai kowa ya samu zaman lafiya. Wannan saƙo ne daga Hajiya Umma Getso, Vice President Candidate a jam'iyyar YPP a zaɓen 2019 da ya gabata, kuma Director, National Interested Forum.